Duk da kasancewa waɗannan jarumai su ne suka fito da Kannywood, wanda sun yi yunƙuri ne wajen gwarazan fina-finai da suka dinga yi. Jarumi Ali Nuhu, wanda shahararren jarumi ne, wanda bayan fitowarsa a fim ɗin Sarauniya, wanda su ne suka fara fito da shi. Fim ɗin Sangaya ya ɗaga jarumin, wato Ali Nuhu, yayin da daga fim ɗin Ali Nuhu ya fara tashe, kamar yadda Sani Danja shi ma Sarauniyar dai ita ta yaye shi. Duk da kasancewa jarumin Sani Danja ya nuna hazaƙarsa a cikin fim ɗin da ya yi wa Sarauniyar mai suna Nagari. Fim ɗin Nagari ya yi farin jini, ya yi tashe, ya ratsa duniya. A shirin fim ɗin Nagari, a nan ne Sani Danja aka ba shi fawa yayin da suka fito suka taka rawa da Ali Nuhu, inda aka ɗaura Sani Danjan a kai. Hakan ya taimaka wa Sani Danja ya ɗaga. Shi ko jarumin mai tashe, wato Adam A. Zango, baya daga cikin jaruman da Sarauniya ta ɗaga, amma dai ya yi fina-finai ne lokacin da Sarauniyar ta riga ta yi baya. A yayin da shi jarumi Adam A. Zango da asalinsa makaɗi ne. A jarumi Adam A. Zangon ya ba da gudunmawa ta fanni da dama a cikin harkar, yayin da majority a da in dai ka ji waƙa, majority mafi yawanci shi ne makaɗin. Duk da kasancewa waɗannan jarumai su ne wanda ludayinsu ke kan dawo. Inda za mu ƙarƙare maganar, za mu iya gane cewa kamfanin Sarauniya Film Production sun yi hoɓɓasa ne yayin da suka dinga fito da gwarazan jarumai waɗanda tun a zamanin da zuwa yanzu su ne tushensu. Jaruman da suka fiffito a lokutan da, wasu Allah ya yi musu rasuwa, wasu ko suna nan ludayinsu na kan dawo. Su ne wannan kamar irin su Ali Nuhu, Sani Danja, irin su Abba El-Mustapha da dai sauransu. Abin tambayar a nan, abin misali, har yanzu jaruman kowanne daga cikinsu yana da kamfaninsa. Misali a nan abin tambayar, shin da akwai wani kamfani wanda ya yunƙura ƙarfinsa ya kai kamar Sarauniya Film Production? Wannan tambaya ce wacce za mu iya miƙa muku, musamman ku masu sauraron mu, ku yi mana hisabi domin tantance mana, duk da kasancewa wasu daga cikinku ba lallai ne sun san Sarauniya Film Production ba. Yana da kyau mu ji daga bakinku. Kada ku manta, kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Muna jiran ku mu haɗe a comment section domin sauraron ra'ayinku. Mun gode, muna muku godiya da sauraron mu.